Saboda haka yan uwa, ina muku watan marhabun da dawowa. Saboda haka mun dawo mun sha shayi ko mun dawo mun ɗan sha ruwa. To bayan Allah ta'ala ya gaya ma al'umma bai yi halicci sammai da ƙasai ba sai ya ce musu ku ce subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah. Watan kalmar subhanak, tsarki ya tabbata ga Allah, shine ubangijin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Ya ce watan faƙina azaban nar, ya Ubangiji Allah, to ka tsare mu daga azaba ta wuta. Watan al'amarin wuta da yadda ake samun kariya da gare ta, watan ana buƙatar abu guda uku, guda biyu. Wa'in abu guda biyu in ɗan adam ya same su zai samu kariya daga wuta. Amma duk lokacin da baka samu kariya ba da irin wannan abubuwa guda biyu, babu shakka ka shiga cikin abubuwa guda, watan ka shiga cikin tagomashi na 13. Na ɗaya, menene kake nema Ubangiji Allah ya azurta ka da shi kafin a ce ma'ana ka samu cin nasara? Na ɗaya, ana buƙatan an ya asimuka Allahu min zunubi, Allah ta'ala ya kare ka daga aikata zunubi. Allah ya raba ka da cutar mutane, Allah ya raba ka da cin amanar mutane, Allah ya raba ki da watan gulma da cin amanar mutane, da cin amanar mai gidanki, cin amanar kishiyarki ko ci kishiyoyinki. Allah ya raba ka da ainihin zina, ko ya raba ki da zina, ya raba ki da almuhimmu ma kina zama matar aure amma har yanzu wai kin ɗauka zina sana'a ce, tana ake samun kuɗi. Allah ya raba ki yin zina da kuma abin da ke zuwa ga zinar, ya azurta ki da yin wata sana'a wadda Allah yake so. Kamar a ce baka tarbiya kuma kana ƙoƙarin ka koya ma jama'a tarbiya da ta hanyar wasan kwaikwayo, wannan ba sana'a ba ce, ba abin da musulunci ke buƙata ba ne. To idan Allah ta'ala ya azurta ka da nisantar barna, domin ita barna ita ce hanya ta farko ta shiga wuta. Idan aka ce ita wace hanya ake bi a je wuta, ka ce ta hanyar zina. Ta ina ake bi a je gidan wuta? Ce ta hanyar luwaɗi. Daga nan fa ta hanyar cin amana. Daga nan fa ta tabarjuranci, mace ta huto tsirara ta kowa na kallanta. Sai ina? Sai kuma yin cin abincin da ba halal ba ne. Sai kuma ina kai ta kawo irin wa'innan. To dukkan irin wa'innan abubuwa idan Allah ya kare ka da gare su, to babu shakka ka samu bagire na farko da maganin da ke sanyawa ɗan adam ya shiga gidan azaba. Sai na biyu, an yamuna Allah ta'ala alaik idan asaita bitauba, ai Ubangijinka ya taimake ka, watan ya maka jagoranci, ya baka ƙofa ta yin tuba a duk lokacin da ka samu Allah. Ba kowa ba ne Allah ta'ala ke bashi wata gomashi ya tuba zuwa ga Allah bayan ya kuskure. Wani aiki ne ma yake yi, watan tuba zuwa ga Allah ai ta mutane wawaye ce wa'inda yake mana ana ganin ba su iya komai, saboda haka ba zai yiwu ba ya tuba, ba zai tuba ba. To amma idan Ubangiji Allah har ya taimake ka kai sabo, ka dawo ka ce kai subhanallah, Allahumma astaghfiru, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli. To wannan kuma ka tubi daga saban. Idan kana yi to ka tubu, ka daina. Kai ya zama ka ce wai a'a kai ba za ka iya hana kanka shan taba ba, wai kai ba ka iya rayuwa in ba mata, wai kai ba ka iya rayuwa sai kaza. A'a, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne wannan. Saboda me? Shi mutum babu shakka mutum ne, la'annal insan bashari, mutum mutum ne, labuda an yi asilla. Babu shakka a siga ta ɗan adam, halitta da Ubangiji ya mai ina kurakurai. Amma abin da ake so a ce a gaya maka, babun tuba a buɗe yake, babun tuba a buɗe yake. Kun lokacin da ka sa ido kai barna, to ka koma ga Ubangiji, ƙofarsa ba kulle take ba, neman ka yake ka zo. Saboda ka sai yake ce maka ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Qul ya ibadiyal ladzina, ka ce musu ya ku bayin Allah wa'inda yake kun yi abubuwa na barna da yawa, kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza, har ma kuna ganin kamar Allah ba zai gafarta muku ba. Ya ce a'a, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah.
Wani ya yi kisan kai, wani ya yi zina, wani ya yi caca, wani ya ci amanar mutane, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, ta yi gulma, ta haɗa faɗa, ta sanya an kori mace. Wani ma ba ma wannan kaɗai ba, har ciki ya zubar. Wani ya kashe rai. La ilaha illallah. To ya za a yi wannan mutumi da ya irin wannan barna? Ya zai yi? Sai ya tuba, ya dawo wajen Ubangiji, sai ya tuba. To sai Allah ce a gaya mai, a labarta mai, a bashi labari, inna Allah ya gafiru dhunuba jami'a. Allah ta'ala yana gafarta zunubai gaba ki ɗaya. Kuma ya ce innahu huwal ghafur rahim, don ya akkada maka, ya baka labarin abin da yake haka din ne kuma zai iya. Ya ce shi Allah shi ne mai gafara, babu wani mai yi in ba shi ba. To duk irin barna da bawa yayi, idan ya dawo zuwa ga Allah ya tuba, Ubangiji Allah mai iko ne ya ba shi kariya kuma ya gafarta mishi. Aikin ɗan adam yana kuskure. Saboda haka falabudda min istibra min haqqihi, dole ne ɗan adam ya koma ya yi istibrai akan haƙƙinsa, imma bi wafa'ihi aw bi istihlalihi minhu, li'annahu haqqu adami la yaghfir. Idan aka ce a'a, akwai haƙƙi na bawa da kaci, don haƙuƙuwa kala biyu ne: akwai haƙƙi na Ubangiji, akwai haƙƙi na ɗan adam. Idan ba haƙƙi ne na mutane ka ci, to wannan fa sai ka dawo ka nemi mai wannan haƙƙin ya yafe maka. In ku haƙƙi na Ubangiji ne ka ci, to shi haƙƙin Allah abu ne mai sauƙi, yana iya yafe maka idan ka zo. To su irin waɗannan haƙƙoƙi su kuma za mu yi magana a kansu. Ko dai haƙƙi ne da watan mutumin da zai ka cuce shi, za ka dawo ka zo ka neme shi ya gafarta maka idan yana nan kusa da kai. Akwai haƙƙul adami labuda an tafsira minhu bi ibra'in aw ada'i bi khilafi haqqillah. Dole ka ne ka zo ka bashi haƙƙinsa, ko kuma a'a, ka zo ka ba da jikinka a ƙwaci wannan haƙƙin. Ɗauki a ci misali, law furida annaka lam tudrika sahibak wa lam ta'rifuhu aw lam tatamakkan min wafa'iha. Ka cuci mutum, ka nemi wannan mutumin ka rasa inda yake. Kamar ka tara mutum ne a dace ka kwashe mai kaya, baka san inda za shi ba. Kamar yadda ake tara mutane a hanya a yi musu fashi, daga baya dan fashi ya tuba, ina za shi? Bai san inda za shi ba. Ko kuma a'a, na nemi wannan mutumin ban san in same shi ba, in ba shi kayan shi, yanzu ya za a yi? Walaysa inda ka wafa. Ko kuma a'a, na tuba amma ban da abin da zan ba da din kuma. Wa alima Allahu min niyyatika annaka sadiqun fi niyyatik. Allah ya tabbatar cewa kai mai gaskiya ne kan niyyarka, ka niyya ka dawo zaka ka tuba, amma babu kayan da zaka ba da. Fa inna Allah yahtamilu alayka yawm al-qiyamati wa radiya an sahibak. Saboda haka idan Allah ta'ala ya ga niyyarka ta wannan, na ɗaya dai ka kashe mutum baka san zaka nemo shi ba, ka ba shi kayansa. Ka tare shi a hanya ya tafi, baka san inda yake ba. Ko kuma a'a, baka da kuɗin yanzu amma ka tuba, baka san za ka yi baka biya wannan haƙƙin. Matuƙar da gaske kake, Ubangiji ya ga niyyarka da gaske ne, to zai biya maka wannan haƙoƙin. Alƙur'ani Allah ta'ala yana ba mu labari, ya ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Wa inna su ma ayoyi ne masu yawa daga cikin ayoyin Allah wanda ya kamata a yi tuntuntuni. Na ɗaya cewa yake watan afala yanzuruna, shin wai mutane ba sa tuntuntuni, ba sa hangen nesa da kusa? Wannan aya tana gwada ma kenan mutum ya yi ƙoƙari ya ringa kai komo akan abin da ya kamata ya yi, ya yi abin da ya dace. Wannan ayoyi guda huɗu ya ce ka duba ilal ibli kaifa khuliqat, ka kangi ka hangi watan yadda raƙumi yake, yadda Allah ya halicce shi, ga girman jikinsa, ga ƙarfi, amma a haka za a ɗora mai kaya ya kai inda baka taɓa tsammani ba. Ƙur'ani ya ce wa tahmilu athqalakum Ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus. Za a ɗora mai kayan da zai tafi, yayi tafiya, yayi tafiya, yayi tafiya. Wannan dabban nan, raƙumin nan, duba girman jikinsa, amma a duk yanda yake da girmansa, su uku sai a ɗaura su, su biyar ko su shida, a ɗaura wannan a bayan wannan. Ɗan ƙaramin yaro shi kadai ya ja su a gaba ya tafi zuwa ainihin mashaya a sha da su a dawo. Shi inda banda Ubangiji da ya horar da su, kai ba za ka iya wannan ba. Kai hatta ɗan ƙaramin yaro nake gaya maka zai hau ya tafiya daga nan mai nisa, ya je ya dawo, ba mai ce mishi ya kai. Kuma ya zai iya kama shi, ya kwantar da shi, ya ɗaure shi, ya hau samansa, kuma ya tada shi sama. Saboda ya ku bayan Allah, wali hadha kana min mashru' an yaqul al-insan idha istawa ala zahriha rakiban. Shi sanya ya dace ga ɗan adam idan ya hau kan dabba kamar raƙumin, sai Ubangiji ya ce, sai ka ce: subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Watan subhana, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya horar min da wannan dabba. Haza dabba ce, mana watan wa ma kunna lahu muqrinin. Da ba dan Ubangiji ya horar maka dabbar ba, ai ba za ka je ko ina ba. Ma'ana da ba dan Allah ta'ala ya sanya dabbar nan an horar maka da ita ba, ma'ana mutiqina, li'anna qarin al-insan man kana ala mithlihi. Domin idan an ce wannan qarini ne, wa ma kunna muqrinin, wata in an ce qarini shine wanda yake sa'anka, wata ainihin kuna iya komai da shi, amma raƙumi ya fi ƙarfinka, ba sa'anka ba ne. Amma duba yadda Ubangiji ya ɗora maka irin wannan abubuwa, za ka yi duk abin da kake yi, ba wani abu. Za ka hau, ka sauka, ka yi wannan, ka yi wannan, babu wanda zai ce maka lami lafiya, sauka. Bayan Allah ba laifi. Saboda ka bayan Allah, mu yi hattara da irin wannan ni'imomi da Allah ya mana. Allah ya rufa mana asiri. Nan za mu ja burki, sai kuma mako na gaba idan Allah ya sa muna raye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi